Cewa wannan ƙasa ta ci gaba da gudanawa a matsayin ƙasa ɗaya dunƙulalliya. To abin dai gashi nan, muna fata Allah Ubangiji ya kawo ɗauki kuma ya sawwaƙe mana wannan abubuwa.
Amin.
Akwai buƙatar dai gaskiya shugabanni su farka. Abubuwan da suke faruwa abu ne wanda wato yanayi ya zo, abubuwa suna ta faruwa wanda baka taɓa tunanin za su iya faruwa ba a rayuwa.
Gaskiya ne.
Abubuwan da yawa da suke faruwa, an ce wa mutum abu kaza zai faru, sai mutum ya musu.
Sai ya ji kamar almara ba.
Ƙwarai kuwa, to kuma gashi.
Buƙatar dai shine a zauna a haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin an kawo ƙarshen irin waɗannan al'amura.
Gaskiya ne. Allah ya sawwaƙe. Labari na ƙarshe za mu ɗauka shine wani labari da aka samu daga can a haɗaɗɗiyar daular Larabawa, babban birnin ƙasar na Dubai kenan, wato United Arab Emirates, wanda labarin ya fito yake bayanin cewa wata kotu a ƙasar ta samu waɗansu 'yan Najeriya su kimanin guda shida da laifukan da wato a ƙarshe aka yanke wasu daga cikinsu kusan mutum huɗu hukunci na kisa, yayin da mutum biyu daga cikinsu aka yanke musu hukunci na ɗaurin shekaru goma goma.
Amin, amin.
Laifin da aka same su da shi shine an kama su da laifin suna tura wa ƙungiyar 'yan ta'adda ta Boko Haram kuɗi daga can ƙasar ta wato haɗaɗɗiyar daular Larabawa. To gaskiya kam wannan batu ya taso da wato abubuwa da dama wanda masana suke ta sharhi a kai da gaskiya da ƙalubalen da ake gwamnatin Najeriya kan cewar abin da yake ba mutane mamaki, wasu ƙasashen na duniya suna ƙoƙari su dinga ɗaukan mataki na hukunci akan waɗanda aka samu da irin waɗannan ayyuka ɗin. Amma mu kuma a cikin ƙasar.
Musamman ma kan abin da in kai la'akari ko in ce idan ka kalle shi za ka ga kamar bai shafi ƙasarsu ba.
Ƙwarai kuwa.
Ƙasar da wannan abu ko in ce wannan matsala ta shafa, yauwa, ita ce ya kamata a ce ta tsananta kan irin waɗannan matakai.
Mu ana ganin kamar muna jan ƙafa. To kaga kamar makonni 2 da suka wuce ƙasar America sojojinsu sun zo wani yanki da kusan na ƙasar Najeriya da Nijar suka ƙwato wasu daga cikin 'yan ƙasarsu da 'yan ƙungiyar Boko Haram ɗin suka ƙwace ko kuma suka kama suka yi garkuwa da su, suka zo suka kama su. Sannan ga ƙasar haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta ɗauki hukunci irin wannan. To ƙalubale ne gaskiya ga gwamnatin Najeriya, kuma ina hukumominmu na tsaro, babban bankin ƙasa da sauran bankuna, ta yaya ake shigar da irin wannan kuɗaɗen ana fita? Me zai hana a dinga bibiyar su, ana tracing, ana tracking a ga me yake faruwa gaskiya.
Ana sa ido.
To muna fata Allah dai ya sawwaƙe, kuma Allah Ubangiji ya ba mu shugabanci na gari, mu kuma talakawa mu ma Allah ya gyara mu baki ɗaya. Ko in ce Allah ya ba mu iko mu gyara. An ce ban san Hausa ko akwai kuskure a ciki ba, aka ce wai gyaran Allah kamar ba shi da daɗi. Gwara dai ya ba ku dama ku ba ku iko ku gyara da kanku. To masu sauraro, kamar yadda na ce yau kusan shirin namu abin da Hausawa kan ce dakan ɗaka ne ko shi kan ɗaka.
Shi Tankaɗen bakin gado, 'yar cikin gida ce kenan.
Sai dai kuma tankaɗen ba na bakin gado ba ne. Amma in sha Allah in kun biyo mu cikin shirin za ku ji a inda za a tankaɗe ɗin Allah ya yarda. 'Yan uwa, ga waɗanda suke bin harkoki a wannan gida da shirye-shiryenmu, na tabbata a can can baya baya haka ba za a kasa jin baƙonmu da muke tare da shi a yau ba. Wato Allah cikin yardarsa akwai mujalla ta matashiya wacce Allah ya azurta mu da wani zaƙaƙurin matashi a wannan jiha tamu ta Kano ya ƙirƙire ta. Yake ta gudanar da ita kusan tsawon shekaru da dama, waɗanda idan ya zo ya karɓi abin magana za ku ji tsawon shekarun da ake ta wannan faɗi tashi. To alhamdulillahi, kamar makonni 2 da suka gabata ko wani abu da ya kama da haka, ita wannan mujalla ta yi bikin cika waɗansu shekaru da fara gudanar da harkokinta. Ina ga wajen kusan shekaru 4 kenan ko da fara gudanar da aikinta, kuma alhamdulillahi an samu ci gaba.
Alhamdulillah.
Wancan lokacin za a iya tunawa ana ganin takardun nasu ko kuma mujallolin nasu a titina ana sai da su. To yanzu kuma tun da zamani yana juyawa, akwai abin da ake kira harkoki na online ɗin nan, platforms ɗin nan da akan ware akan wato ake ƙoƙarin ilmantar da mutane, Da wayar da kan mutane da kuma wato sadar da labarurruka da suke faruwa a lunguna da saƙuna na duniya baki ɗaya.
Kuma kafafen sadarwa na zamani.
To ita ma wannan mujalla ta matashiya ta samu kanta a wannan rukuni ɗin, kuma na tabbatar mutane suna ganin abin da ake kira update da suke yawan sawa na sababbin labarai idan wato da zarar sun faru kenan. Da kuma shirye-shirye da suke gabatarwa, musamman hirarraki ko ganawa da malamai na addini da shugabanni da kuma wato musamman tsofaffi ko ƙwararrun 'yan jaridu da muke da su.
Ba, ba kusan babu ɓangaren da basa taɓawa matasa, wasanni, ko ina suna ƙoƙari wajen ganin sun taɓa wannan ɓangaren.
Ba wani fanni gaskiya, ga ɓangaren wasanni shi ma gaskiya. To alhamdulillahi, wato ƙoƙarin wannan gida na bawa ita wannan mujalla gudunmawa, musamman mu nuna farin cikinmu da irin gudunmawar da suke bayarwa ne ya sa muka yanke shawarar cewa za mu gayyaci shi shugaban ita wannan mujalla, wato Malam Abubakar Murtala Ibrahim, Domin ya shigo cikin wannan shiri mu kuma tattauna da shi. 'Yan uwa, ku ji irin faɗi tashin da ake, ƙalubalen da ake ta wato cin karo da shi da kuma ƙoƙarin da ake na ganin an kauce masa. A ji a ƙi ji ake cewa ko a kuma gani, domin ya zamana cewa an kai gaci insha Allah.
A gani
To yan uwa, a madadin ku da kuma shugabancin wannan gida, ina amfani da wannan dama in yi maraba da babban bakon namu a cikin wannan shiri. Afuwan, ba bako ba.
Ɗan gida a cikin wannan shiri.
Ɗan gida a cikin wannan shiri, wato Malam Abubakar Murtala Ibrahim. Malam Abubakar, barka da shigowa.
Jama'a, assalamu alaikum. Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barkanmu da safiya, da fatan an kwana lafiya.
Na'am. To, Malam Abubakar, ina ga bari mu je kai tsaye kai mana shimfiɗa dangane da ita kanta mujallar Matashiya. Kamar yadda na ce, da muna ganin ta a takarda a buge, yanzu kuma wataƙila saboda ci gaba na zamani ko kuma dai ina wato ina aka kai aka kawo, sai muka ji an koma online, kuma gashi Allah ta'ala muna iya cewa an samu ci gaba, abubuwa suna ta faɗaɗa. Ban san me za ka gaya masu sauraro akan haka ba.
To, a taƙaice dai kana buƙatar tarihin mujallar kenan.
Eh, a tarihi mun sani, kawai ɗan ci gaban dai da aka samu gaskiya a taƙaice.
Musamman mutane da ba su bibiye mu a baya ba yanzu za su datse mu su ji shirin ko ba su taɓa cin karo da tattaunawar ba.
Gaskiya ne.
To.
Ba da tarihin ma wani abu ne da zai ƙara yin ma'ana.
Ko da a taƙaice ba. Na'am.
To, da farko sunana Abubakar Murtala Ibrahim, kuma jagora a wannan gida mai albarka na Matashiya. Ita mujallar Matashiya, kamar yadda ka gani, ta matasa ce, har ma da dattijai irin ku.
Kamar yadda sunan yake.
Ta amsa sunanta kenan.
Yawwa, eh.
Dattijan fa suna jin mu.
A'a, ga ka ai ga ka a kusa da ni.
Ka ja mun matsala. Ka ja mun matsala.
Kar dattawan su ce an ajiye su gefe, Malam Abubakar.
Kar a ce na shiga gonarsu ba.
To, ta matasa ce dai da aka ƙirƙire ta domin ganin an ƙirƙirarwa ko kuma an tada matasan daga inda suke a baya zuwa yanzu. Hikimar ita ce, a da da wahala ka samu matashi ba shi da sana'a ko kuma ya taso ka gan shi kawai yana gararan ba kamar bai ma san me zai yi ba. So sai muka wayi gari akan cewar matasa a yanzu sun la'akari da kawai bari in je in yi karatu, in kai takarduna a ɗauke ni aiki. So sai muka ga ba wannan ce mafita ba. Akwai hanyoyi da yawa. Don ka yi karatu ba yana nufin wai sai ka je ka ba da takardunka an baka aiki ba. Za ka yi amfani da wannan karatun naka wajen ganin ka samar wa kanka aiki, ka samar wa wasu.
Insha Allah.
A maimakon kai ka je nema, sai ya zamto waɗansu ne suke ci a ƙarƙashinka. Muka ƙirƙire ta don mu nuna wa duniya cewar eh, mutum zai iya. In ka karanci aikin jarida, ba lallai sai ka je gidan rediyo, gidan TV, gidan jarida ka yi aiki ba. A'a, in ka koma gefe za ka iya zuwa ka je ka yi aikinka. Ka ɗibi wasu ma su yi aiki in ka yi amfani da wannan karatun da kake da shi da kuma baiwar da Allah ya maka a kanta.
Ilimin da aka samu ba.
To, muka ƙirƙire ta lokacin muna buga ta a shekara ta 2016, watan Oktoba kenan. Bayan mun ƙirƙire ta a wannan shekara, muna buga ta a takarda. To, manufar da muke son mu cimma ita ce dama mu nuna wa matasa za su iya dogaro da kansu. Mu sama wa matasa aikin yi, mu ƙirƙiri hanyoyin da matasa za su tsaya da ƙafarsu. Ko ka yi aikin karatun jarida ko ba ka yi karatun jarida ba.
Ko ba ka yi.
To, matakin da muka fara taka a shekara ɗaya bayan muna buga ta a takarda, kafin mu kai ga yin rubutu na gizagizan sadarwa ko yanar gizo, so sai muka fara yin ta wato na kallo.
Na'am.
Za ka iya kallo a kafafen sadarwa na zamani, misali irin su Facebook ko kuma YouTube da sauransu. So bayan wannan, a shekara ta 2017 kenan. A wannan shekarar a nan gidan muka yi hira, nake cewa wato zan ba da dama. Tun da dama abin da muke so shine mu sama wa matasa aikin yi. Za mu buɗe mu ba wa matasa dama domin su dogara da kansu. Za mu samu waɗanda suke ƙwararru ko kuma masana akan sana'o'in dogaro da kai.
Na'am.
Ko ka yi karatu ko ba ka yi karatu ba, idan ka zo akwai sana'ar da ko ba ka da kwalin ko ba ka taɓa shiga aji ba, za a koya maka ita kuma ka je ka tsaya da ƙafarka. Ka ga balle wanda ya yi karatu.
Da wanda ya karatu da wanda bai karatu ba, inda yana da sha'awar ya tsaya da ƙafarsa, inda yana da kishin kansa, in dai wannan ne matsalar sa wai bai iya aiki ba, to in ya zo za a koya masa kuma kyauta.
Akwai dama.
To a wannan shekarar ta 2017, a wannan shekarar muka fara aiwatar da manufarmu. Da abin da muke so shine mun ƙirƙire ta, ƙila idan ta tsaya da ƙafarta, ta riƙe kanta, abin da ake samu daga ciki mu ringa amfani da shi wajen ƙila biyan waɗanda za su koyar da waɗannan sana'o'in a koyar. Kawai dai abin da yake faruwa, wannan ni ra'ayina ne. Irin abu ne wanda kamar yanzu mutum a ce me za ka yi ka ji daɗi a ranka, me za ka yi ka samu farin ciki, ka ce kaza ne, wani ya ce ƙila kallo zai yi, ko wani ya ce karatu zai yi, wani ya ce ƙwallon ƙafa. Ni kuma abin da zan yi kawai na ji daɗi shine in ga mutane kawai sun dogara da kansu, na koya mutum sana'a. Saboda ni ita ta riƙe ni, ta kawo ni matakin da nake a yanzu, har ta ƙirƙiri Matashiyar, ita sana'ar hannu. Shi yasa nake ganin in dai mutum yana da kishin, in dai da gaske yake, sana'a ce matsalarsa, to in dai ya zo kuma za mu koya masa kuma kyauta. To a wannan shekara ta 2017 mun yi, muka yaye mutane 300. A cikin 2017 muka ƙara ɗiban wasu. I mean 150 farko. Muka ƙara ɗiban wasu, muka horas a 2018. Aka ci gaba a haka. Matashiyar ba ta tsaya da ƙafarta ba. To amma manufar nake son na fara cimma tun kafin a kai ga a ce wai ta tsaya ko tana samar da kuɗin da za ta riƙe kanta ko kuma har a samu waɗanda za su yawwa.
Ba sai ka jira.
Saboda waɗansu sana'o'in, ina da irin sana'o'i da na iya ni da yawa. Misali, ina da sana'o'i na iya su da yawa haka, zan ɗan samu mutum uku, huɗu in ba su horo, in tabbatar sun iya, sannan in ce to wane riƙe mun waje kaza, ni in je in riƙe waje kaza. A haka muke yi mu koyar da mutane, a haka muka koyar da mutane. Kuma alhamdulillah, a kwana-kwanan nan ma bayan mun yi waɗansu mun horar da su a 2019 ne ma ba mu yi wannan shekarar kenan, ba mu yi sosai ba saboda wannan annobar cutar da ya sa aka rage cunkoso ko kuma rufe makarantu da sauransu. So shi ya sa muka dakatar har sai lokacin da gwamnati ta ba da izini mutane su koma harkokinsu, musamman makarantu, tare da bin waɗannan matakan kariya. So sannan muka samu muka yi, muka ɗan tattara waɗanda muka yi, muka samu mutum 200 daga ciki waɗanda aka yaye kenan a wannan shekara. To ka ga wannan shine kusan a taƙaice. So a bayan wannan an ƙirƙiri ita wannan hanya ta kallo, muka zo kuma muna yin rubutu a yanar gizo. So dalili shine mujalla ana kashe kuɗi. Ana kashe kuɗi sosai fiye da yadda kake tunani gaskiya. To kuma ba mu da source na kuɗin, ba mu da hanyoyin kuɗin. Ni nake ta faɗi tashi.
Idan bugawa za a yi kenan.
Bugawa za a yi. In na gaya maka irin ayyukan da nake yi, cewa za ka yi, sai ka yi mamaki irin, sai ka ɗan yi dim.
Kai kawo
Kaga, eh, in aka ce za a buga mujalla yau a wata, za ka buga ta. Rubutu yana da matuƙar wahala, amma kuma babu aikin da yake buɗe ƙwaƙwalwa kamar rubutu. Dan duk wannan ayyuka da kake gani, wani aiki, duk wani aiki da za ka yi shi a jarida, in dai ka ɗauke rubutu, Allah, in dai ka taɓa yin rubutu ka zo, duk abin da za ka gani za ka yi kawai kamar ba aiki kake ba. Saboda wancan abin shine zai buɗa maka ƙwaƙwalwa.
Sosai.
Duk abin da za ka yi, za ka iya yi wallahi.
Amma Malam Abubakar, kamar in na fahimce ka, ba rubutun ne ƙalubale ba.
So,
Yanayi na kayayyakin aiki su ne kamar suka zamo muku ƙalubale a wancan ɓangare na buga ita mujallar da kuka yi.
Eh, abin da yake faruwa shine ana buga ta. Ba matsalar rashin bugawa ba ne ko kuma kayan aiki. Akwai kayan aikin za a yi su. Tunda ana yi ɗin, sai da muka yi wajen shekara 3 kuma muna buga ta. To yanayin yadda za ka samu kuɗin da ake kashewa shine yayi yawa. Ka fahimta?
Kuma la'alla ba lallai waɗannan kuɗin su dawo ba.
Ai ban taɓa, ai ba za ka ce ma ka buga jarida wai ka samu kashi 10 na abin da ka kashe ba. Ba za ka samu ba. Musamman wanda kake wai kana jaririyar jarida haka misali ka fara ta, wai ka ce ka kashe, yanzu ka je ka kashe 500, 500,000. Wala ba za ka samu dubu, ba na jin za ka samu 50,000. Ba za ka samu ba. Ka gane? Kuma haka ake buga ta duk wata fa.
To amma me ya jawo wannan ƙalubalen, Malam?
Abin da yake faruwa shine, na farko, alhamdulillah akwai mutanen da sun ba da gudunmawa daidai gwargwado. In ka je ka nuna cewar ga abin da kake son ka yi, za su karɓe ka hannu biyu, su baka gudunmawa, su ƙara maka ƙarfin gwiwa. To inda a ce akwai irin waɗannan da dama waɗanda suka shigo ciki, musamman hanyar talla. Duk jaridar da ake buga ta, in dai don ka buga ka siyar ne, Allah ba za ka ci riba ba.
Dan ka buga ta ka siyar, ai kullum asara za ka yi. Tallan nan shi zai riƙe ta. To ba mu samu mutanen da za su iya tsayawa da yawa irin waɗanda za su tsaya ɗin ta tsaya a ci gaba da buga ta ba. Ni na fi son in buga ta saboda ni in na buga ta na fi jin ƙwarin gwiwa cewa eh, ni ma ina son in zama ɗan jarida ko kuma ɗan ƙararramin ɗan jarida ne. Ka fahimta? In na buga ta. Saboda yanzu in ka je ko
Musamman in ka buga ka ga tana zagayawa a gari.
Ai ka ɗauka ka ganta ka riƙe. Ai ina tunanin aikin jarida ma abin yana da kwarjini. Ka riƙe takarda ba, wallahi yana da kwarjini. Ba abin da ya kai shi kwarjini ni a wajena, ba kamar wai ko TV da za a ganka ko wani abu ba, a'a. In dai a aikin ne ka ɗauka ka karanta, a ɗauka a kai ta duk inda ake so a kai ta. Ba na tunanin akwai wannan. So sai muka yi amfani da yanayi na rayuwa da yanayin da muka tsinci kanmu, so kuma da yanayi na ci gaba na zamani. To lokacin da muka shiga dama lokaci ne wanda an kai irin kusan an zo gaba. Mun shige ta a lokacin da wato jarida ba wai mu kaɗai ba fa, irin jaridun ma ba a cika bibiyarsu ba a lokacin. 2016 ai jaridu sun fara baya. Dan lokacin da muka je ma bayan mun fara tattaunawa da waɗanda za su ringa shiga mana da su waɗanda suke sayarwa, su suka fara cewa kai, amma kun zo a lokacin da za ku sha wahala tun a wannan lokacin.
To ina ga za mu je sashinmu na talla mu karɓi saƙonni. Idan mun dawo cikin yardar Allah za mu ɗora a wannan tattaunawa.
Sai dai kafin sannan, masu sauraro, kafin mu tafi sashin namu na talla, ana iya ziyartar shafinmu na Facebook na Aminci Radio. Mun rubuta muku wannan tattaunawa da muke da Malam Abubakar Murtala Ibrahim, shugaban kamfanin da yake buga mujallar Matashiya. Akwai hotunan sa ma ga waɗanda ba su taɓa ganin hotonsa ba. Muna ce mai matashi. To dattijan matashi ne, ba matashi ba ne gaskiya. Sai a je kuma muna fata za a yi rubutu, tambaya kuma da gudunmawa mai ma'ana. Mu kuma insha Allah sai mu karanta. Muna fata za a dakace mu.
Neman 'yanci abu ne mai kyau, kuma demokuraɗiyya ta ba wa kowane ɗan ƙasa dama ya yi ƙorafi a duk lokacin da aka saba masa. Amma wace wayewa ce a cikin tayar da hankali da tarzoma? Wace wayewa ce a cikin ƙona dukiyar gwamnati wacce da kuɗin ka za a gyara? Wace wayewa ce a cikin ƙona dukiyoyin al'umma? Amma a jihar mu ta Kano, alhamdulillahi, jama'ar mu na zaman lafiya da juna, yayin da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya miƙe tsaye wajen ganin an ci gaba da samun tabbatuwar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya zauna da shugabannin al'umma daban-daban da sarakunan mu da ƙungiyoyin matasa da jami'an tsaro wajen ganin an samu tabbataccen zaman lafiya. Kwanan nan muka farfaɗo daga zaman gida da cutar COVID-19 ta tilasta mana. Saboda haka ba za mu so a sake jefa mu cikin zaman gida ba, ba gaira ba dalili. A jihar Kano zaman lafiya muke buƙata, ba wani abu daban ba. Kasuwanci muka sani, kuma kasuwanci sai da zaman lafiya. Mu ci gaba da addu'a Allah ya zaunar da Najeriya da Kanon Dabo lafiya. Wannan saƙo ne daga babban sakataren yaɗa labarai na gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
Duniya ta yarda cewa jihar Kano gari ne na kasuwanci, ga mutunta juna da karɓar baƙi. Ta yaya za mu ci gaba da riƙe kambunmu a matsayin garin da ya shahara wajen kasuwanci? Zaman lafiya shine farko, domin ta haka ne za mu ba wa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje haɗin kai don amfana da manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta sa a gaba. Kasafin kuɗi na bana ya taɓa ɓangare daban-daban kamar lafiya, ilimi, noma da kiwo, da sauran manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta gada, da wanda aka fara a gwamnatinsa don kammalawa. Tabbas da zaman lafiya ne za mu mori dukkan ayyuka wanda gwamnatin ta shirya yi don amfaninmu. Mu kauce wa tada hankali ko yin wani abu wanda ya kauce wa tsarin doka domin ci gaba da riƙe kambun jihar Kano na ko da me ka zo an fika. Wannan saƙo ne daga babban sakataren yaɗa labarai mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, mujallar Matashiya, mujallar Matashiya.
Wani ta cikin shirin ku na An Kwana Lafiya wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Aminci Rediyo akan mita 103.9 zangon FM.
Inda yau muke karɓar baƙuncin shugaban kamfanin Matashiya, wato kamfanin da yake buga mujallar nan ta Matashiya, wato Malam Abubakar Murtala Ibrahim. Kuma wato muna taya su murna ne na bikin cikarsa shekaru 4 da kafa shi wannan kamfani da kuma yake samar da ita wannan mujalla ɗin. To an ji yadda tafiyar ta faru musamman a kashi na farko na shirin, kuma har ya gangaro kan irin ci gaban da aka samu a yanzu na amfani da wato ita wannan mujalla ɗin ta yanar gizo kenan. A yana cikin yi kuma muka katse shi muka tafi sashin mu na talla. Malam Abubakar, dan wataƙila mu ɗan taƙaice lokacin saboda akwai shafin mu na Facebook mun rubuta masu sauraro, kuma za mu buɗe layin waya insha Allah.
Ga waya,
Ina ganin mu je kai tsaye musamman abin da ya shafi gudunmuwar da kuke ƙoƙarin badawa wajen wato ƙoƙarin kamar wato tallafawa rayuwar matasa ta hanyar sama musu sana'a da sauransu. Wani sai ce me alaƙar mujalla da kuma samar da ayyukan yi?
To shi aikin jarida dama ai don al'umma ake yin sa.
Haka yake.
Duk abin da za ka yi dama don mutane za ka yi. Kuma kamar yadda na faɗa maka, abu ne wanda ni na ɗauke shi ne idan ina yi kawai nake jin daɗi. Kuma idan ka kalli yanayin tsarin matasan da suke a yanzu, me za ka yi? Na farko mu kanmu kafuwar tamu ma misali ne. Tunda kafuwar mu ta sa a yanzu za ka ga waɗanda suka yi karatun jarida sun je suna ta buɗe kamfanin jarida, musamman irin na yanar gizo. Bayan an fara shi sai aka ga to ashe fa mutum zai iya.
Zai iya.
Waɗansu duk sai suka ɓaɓɓalle daga inda suke. Wasu kuma da ƙila sun koma suna raɓe-raɓe, waɗansu suna zaune, waɗansu sun yi karatun suna zaune, waɗansu kuma tsofaffin 'yan jaridan ne. A'a, duk sai suka bazama. Kowa za ka ga yanzu zuwan Matashiya ya sa 'yan jaridu da yawa. Ba wai ma ni na faɗa ba, irin an faɗa ne da kamar yadda aka faɗa a wajen taro. Za ka ji kamar shi Malam Abba Anwar, Chief Press Secretary, yake cewa ko a cikin abokanansa tsofaffin 'yan jarida, ya ce dalilin Matashiya ya sa duk sun bazama yanzu, duk suna ta wannan Matashiya ta sa duk an musu allura.
Suna ganin su ma ya kamata su
To su kansu kuma a ciki za ka ga matasa ne. Da za ka ga mutum ƙila sai zai yi tunanin sai yana da kuɗi zai iya yin kamfani. To kaga shi kansa wannan mutum, duk wanda ya buɗe nasa ba zai yi aiki shi kaɗai ba, kaga zai taimaki wasu. Wannan ɓangaren kenan. Kaga wannan nasara ta farko. Abu na biyu, idan ka kalli matasa za ka ga duk da yawa waɗansu suna son su yi, ba su da dama. Wasu suna son su yi aikin. Yanzu misali, wani yana son ya yi aiki na jarida ma ko aikin gidan rediyo, amma me, yana da son abin. Kamar yadda kuke faɗa mana, idan mutum yana son ya yi aiki na jarida, sai ya kasance yana da sha'awar abun. Ba ma aikin jarida ba, duk abin da za ka yi ma sai kana da sha'awar abun, sannan kana da ƙoƙarin yi. To ta yaya za ka ƙarfafa irin waɗannan? Su fa ba karatu suka yi mai zurfi ba, to ta yaya za ka ƙarfafe su? Wannan ɓangaren kenan. Wani kuma so yake ya dogara da kansa. Ta yaya za ka ƙarfafe shi? A ka zo kai gidan jarida ne ko gidan kaza ne saboda ka samu kuɗi, kai iya daga kai sai iyalinka, ba haka ba ne. In kai baka san ranar da za ka yi wa su kansu waɗansu. Yanzu a cikin waɗanda muka horas, akwai wanda ya buɗe gidan kamfaninsa.
Shi ma.
Ya buɗe kamfaninsa. Irin harkar ta bidiyo, bidiyo ya zo ya koya wajen mu. Muka koya masa, ya buɗe ya je kamfaninsa. Alhamdulillah, na ji daɗi sosai. A ciki a yanzu haka irin da yake ya rarraba, mutum ne wanda ya fi ni ƙwazo. Da ya tashi sai ya ɗibi mutanen da suke ƙarƙashin wannan wajen. Allah, a yanzu sun fi, in ba su kusa 20 ba to kaɗan ne. Ka duba. Ka fahimta? Kuma dama zai ƙara buɗawa, ƙila su ma wasu su je su koya musu. Dan har akwai lokacin da yake cewa idan ma muna da mutanen ko sun mana yawa, mu ƙara kai musu.
Ku rago masu sa.
Eh, to irin waɗannan so za ka ga dama ita jarida dama ya al'umma za ka bauta. Dan aka in dai za ka yi aikin jarida, to mutane za ka wahaltawa. To kai kanka sannan ka fahimci cewar da Allah ya halicce ka, kar ka ƙaddara cewar kowa yana da burin ya taimaki wani ko kuma ya ba da gudunmawa. Ko? An halicce ka don ka bauta wa Allah. Akwai hanyoyin da za ka bauta masa ka samu lada da yawa. Kar ka ƙaddara cewar wai sai kana da kuɗi, sai kana da wani abu da za ka taimaki mutane. A'a, basirarka kaɗai wani lokacin ka kawai yake buƙata. Wani kawai ka bashi shawara yake so. Wani ka koya masa shi kenan ka fitar da shi daga wannan ƙangin. Abin da ake buƙata kenan, ba sai kana da kuɗi ko kuma kana da wani abu ba. Wannan shine dalilin da ya sa muka ga to dama aikin jarida aiki ne na al'umma. Wannan ma kuma al'umma ce.
Idan ka samu ka bar waɗannan matasa suna nan a zaune babu aikin yi, daga ƙarshe in suka zo abin da za su shiga abu ne wanda ba shi da daɗi. Amma idan ka ba su dama ka horar da su, waɗannan mutane za su zama mutanen kirki. Matasa ka ga ana ta alfahari da su. Yanzu duk wanda ka koya wa abu ya je yana yi, dole zan yi alfahari da shi kuma zan ji daɗi.
Malam Abubakar, kafin mu je mu ba masu sauraro dama musamman a shafinmu na sada zumunci na Facebook da kuma lambobin waya, mu kalli nasara da aka samu cikin waɗannan shekaru 4 tun daga kafa wannan mujalla har ya zuwa yau da kuke murna da cewar kun cika shekaru 4. Waɗanne irin nasarori kake murna da su?
To alhamdulillah, alhamdulillah. Kasancewar mu nasara ce kamar yadda na faɗa maka. Samuwar mu da ta sa waɗansu suka samu. Ga jaridu nan da yawa an buɗe, mutane da yawa suna ta ɗiban ma'aikata a cikin kamfaninsu. Wallahi ina matuƙar jin daɗin haka. Ka san dalili?
Na'am.
Saboda matashiyar aka gani aka kwaikwaya. An kalli matashiyar ne aka ga cewar ka cusa wa mutane ra'ayi cewar ashe ma za ka iya amfani da karatunka.
Abin da take mai kyau ne.
Na farko ba shekaru gare ni ba, ɗan mitsitsi ne ni. Duk a cikin waɗanda suke, ina jin waɗanda suke wallafa jaridu ba mai ƙarancin shekaru na. Kuma kamar yadda ake, ina tunanin in dai ba kamar yadda dai irin waɗanda suke sai da jaridun, ba jaridar da ta yi ƙarko, ta yi tasiri, ta yi tsawon rai kamar mu. Ka fahimta? Ko da a bugawa lokacin da ana buga ta ma misali, gashi har yanzu ana nan dai ana rayan a wani ɓangaren misali. To samuwar waɗancan kaga babban nasara ce. Idan ka kalli irin matasan da muka koya wa sana'o'i, a nan gidan akwai dattijuwa da aka koya wa sana'a ta jaka, irin harka sarƙa da ɗan kunne da su jakankuna. A nan aka yi wajen shekarar ta 50 da wani abu. A nan gidan an yi hira da ita. Yanzu kamar wannan a gidan nan ta ji hirar da muke yi, irin wannan hirar da muke yi. Ta ji ana hira cewar za mu ba da horo, an horar da wasu, an yaye su, za a kuma ba da dama. Neman aiki ta tafi yi a lokacin fa. Ta je wanda za ta kai wa takardun baya nan, ta kunna rediyo, ta kamo Aminci Rediyo. Sai ta ji ana wannan hira. Daga wajen da ta je neman aiki ta yo
Sai ta ga ga inda za ta ba wa kanta aiki can.
wajenmu. Ta koya. Yanzu ina mai tabbatar maka ko zuwan da aka yi nan a shekara wajen kusan 2 baya, wallahi in ka ga abubuwan da take haɗawa take siyarwa sai ka yi mamaki. Sai ta ga cewar ashe ma wahala take zuwa ta yi. Ka duba fa wajen shekarar ta 50 da wani abu. Babban mace fa. To matasa, sai kuma matasan. Akwai waɗanda ƙila sun koyi kwalliya. Akwai wani kwanaki wanda ya kira ni daga Zaria. Matarsa ta koyi kwalliya a nan. Ta tafi Zaria. Ya buɗe mata kanti. Wai kira ni yake mun godiya. Ni har yau ban san wace ce ba.
Ka ga kwalliyar dole ta sha ta zama daban.
Ka gane?
A ta zo Kano ta koyi kwalliya, ta je za ta yi wa 'yan Zaria.
Ka fahimta?
Na'am.
Irin har yau ni ban ma san wace. To irin waɗannan nasarorin ba abin da zan ce wa Allah sai godiya.
Na'am.
Gaskiya alhamdulillah, abin da nake so dama shine idan matashiya ta kafu ta samar wa matasa abin yi.
Na'am.
Kuma matasan suna ƙoƙari.
Ya zuwa yanzu burinka ya fara cika kenan.
A to ai alhamdulillah, ni ai burina ma zan ce ya cika kuma yana ci gaba da cika.
To masha Allah, bari mu je ga masu sauraro ɗin mu ba su dama. Lambobin wayar dai da aka saba bibiyar mu a cikin wannan shiri na An Kwana Lafiya su ne 09022528679 da kuma 070582077. Su ne lambobin wayar da aka saba kasancewa da mu cikin wannan shiri na An Kwana Lafiya. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To da wa muke tare?
To kai tsaye Malam Usman da ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya.
Sannan ina yi wannan matashin dattijo barka da zuwa da addu'ar Ubangiji ya ƙara masa nasibi da
To alhamdulillah, yana sauraron ka.
Da muke magana?
Da wa muke magana?
Eh, suna na Alu daga unguwar Rijiyar Lemo.
Na'am.
To akan jaridun da kuka karanta a baya, ni akan su zan yi magana. To masha Allah, magana ta gaskiya hukuncin da wannan kotu ta yi ta ƙasar haɗaɗɗiyar daular Larabawa, ni ana ganin ta yi daidai, kuma wannan ya kamata ya zama izina ga shugabanninmu. Cewar har wani ba su yi wani abu wanda ba ya dace ba a hukunta su, ya kamata a duba a kalli halin da 'yan ƙasa suke.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Muna godiya
Muna Godiya ƙwarai. Wa alaikum salam. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Da wa muke tare?
Na kai tsaye kuna tare da Ishaq Umar Kero Tumfafi.
To Malam Ishaq, menene?
Masha Allah, tambaya ta ga babban bako ita ce, ko kuma yake dan gida. Kamar yadda suke wallafa jaridun sa a ɓangaren shafin sada zumunta kamar irin su Facebook da sauran su. Idan mutum yana karanta a wannan shafin ya samu wannan labarin. To su kuma ta yaya suke samun kuɗin shiga, tunda a nan ɓangaren suke shafa suke wallafa su, ba zaga da su ake ana sayarwa ba? Shi ne tambaya ta, da fatan Allah ya mai da shi gida lafiya. Ishaq Umar Kero Tumfafi, ina tare da
To mun gode ƙwarai, Malam Ishaq.
To Malam Bakar, ka ji shi tambayar.
Tambayar da yake kamar yadda
Shi yasa kuka koma yanar gizo.
ƙalubalen kuɗin shiga. To a shi ba wai abin da ake samu ko a yanar gizo ba ne. Duk wanda zai ce maka wai yayi jarida wai ko a yanar gizo ana samun kuɗi, wai a yanar gizo ita za ta riƙe shi, to ka ba shi 'yan kwanaki. Ka gane? Ba zai yiwu ba. Ka fahimta? Kawai dai nan ya fi can sauƙin kashe kuɗi ne. Abubuwan da za ka yi a nan sun fi can sauƙin kashe kuɗi. Can za ka sai takarda, za ka ba da kuɗin printing, za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza.
Nan kuwa kawai wallafawa.
Nan ko a ya wuce kawai. A ya wuce kawai. Yanzu idan in aka baka budget ɗin abin da ake kashewa nan yanar gizo da ake yi, musamman mu da muke irin su TV da wannan, irin su harkar data, irin su lokacin ka kai aje lokaci ma da wani aiki, ni ba ma na ɗaukar sa wani abu tun da wannan dama kai kanka sa irin kuɗin da za ka kashe, to kayan aikin ma da za ka siya.
Rubutun dai sai Data da
Yanzu kamarori ne, kamara za ka siya, kamarar da za ka yi maka irin waɗannan aikin sai ka sa wajen miliyan 1 sannan ka saka ta ka siya. Kana tunanin ina za ka samu wannan kuɗin da za ka samu kamar yadda wannan kuɗin?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To da wa muke tare?
Barkan ku da safiya.
Yawa, barka ka dai.
An tashi lafiya?
Alhamdulillah. Da wa muke tare?
Alhamdulillah. Sunana Abba Muhammad Sharubutu, kuma ina kiran ka daga nan Kuwait.
To Malam Abba, menene tambayar ka ga baƙon namu?
Abin da zan fara yi shine fatan alkhairi gare shi, sakamakon duk sa'ad da aka ce mutum tunaninsa shine lallai irin wayannan mutanen muke da buƙata a cikin al'umma. Shi ci gaba da ake gani ba wai mutum ɗaya ba ne yake samar da shi, a mutane ne suke samar da shi. Amma ga shi mai wannan jarida Matashiya, Allah subhanahu wataala ya kimsa mai wata hikima da zai kalli matsalolin al'umma sannan kuma ya zo da sabon abu. Kuma idan ka duba jarida an ce mata Matashiya, duba da ake guda biyu matasa ne, kuma saƙon na matasa ne, sakamakon kuma matasa ake wa aiki, kuma gashi matashiya. Don haka ina mai fatan nima an zama kamar shi, sakamakon yanzu haka ɗalibi ne ni da nake karanta professional diploma a legal, kuma ɗalibi da ya karanta adult education and community development. Don haka ina da buƙatar mu ma mu samu irin waɗannan damammaki da suka samu, kuma inda yiwuwar mu zauna ma tare da shi, sakamakon muna da ɗimbin tarin hikimomi da tunani domin ci gaban matasa. Na gode, Allah saka da alkhairi.
Alhamdulillah, masha Allah. Ka ji batun da
To ai wannan abu ne mai sauƙi. Mu ai kullum ƙofar mu a buɗe take don ganin mutane, duk wanda yake ganin zai iya ba da gudunmawa. Ƙofar mu a buɗe take a kowane lokaci. Duk lokacin da mutum yake so zai iya tuntuɓar mu kuma mu zauna da shi.
To a shafinmu na Facebook akwai saƙonni na mafi yawancinsu dai fatan alkhairi ne gaskiya. Ilyasu Hussein Usman Journalist Potiskum yana ma fatan alkhairi. Halilu Khalid Kainuwa shi ma yana maka fatan alkhairi. Sula OPC ya ce Allah ya ƙara jagoranci. Muhammad Sani Garba shi assalam. Fatan alkhairi gare ku da fatan kuna cikin koshin lafiya, muna tare. To muna godiya ƙwarai, Muhammad. Bashir Abubakar Karre ya ce daga ƙaramar hukumar Kubau, jihar Kaduna. Muna yi ma ɗaukacin ma'aikatan wannan gida fatan alkhairi, kuma muna yi ma shugaban wannan mujalla fatan alkhairi, Allah mayar da shi gida lafiya. Akwai sako daga Anas, Ambassador Anas Abdul Jabbar, ya ce salam, muna muku fatan alkhairi. Sannan ga ni ga to ga shi ga mai gidansa Musa na Yaro Ɗanbatta, ya ce wai ya ce a yi maka tambaya. Wai idan yana so ya zama ma'aikacinku na aikin jarida, jaridar mujalla, ba ɓangaren koyon sana'o'i ba, ya za a iya zama, duba da yadda zai iya gabatar da aikin ku? Tashi lafiya, sabo daga Ya ce daga nan Yakasai ƙaramar hukumar Birni. Ban san me za a ce masa.
To ina ga mu haɗa ma tambayan nan da kusan ƙarƙarewar shi baƙon a cikin shirin saboda yanayi na lokaci.
Gaskiya ne, muna da kamar ƙasa da minti 3 da ya rage ba.
To, idan mutum yana so ya zama, dama abin da muke so ya zamto mutum yana da kishi. In dai kana da ra'ayin abun kuma da gaske kake, mu za mu koya maka kuma kyauta. Kuma sannan abin da zan ƙarƙare da shi a wannan rana shine abu ne guda biyu zuwa uku. Na farko, iyayenmu, shugabanni, mahukunta, idan suka ga mutane masu irin wannan abun suka taso, su ringa ƙarfafa musu gwiwa. Su ringa ƙarfafa musu gwiwa. Idan suka ƙarfafa musu gwiwa, in fa suka lalace, 'ya'yansu fa da suke fa ba kullum suke tare da 'ya'yansu ba, tare suke da waɗancan abokanansu ne. Za su iya ɓata su ɓata 'ya'yansu. In kuka taimake su, kun taimaki kanku ne. Akwai mutane waɗanda suka fi mu ma irin waɗannan abubuwa. Ƙila ni ne kawai na fito misali, amma akwai waɗanda na san bila adadin sun fi ni kishi irin wannan, fiye da ni akwai. In aka ga irin waɗannan mutanen, a ringa taimakon su. Sai matasan, su kuma su ringa jin tausayin kansu. Ka san wane ne kai, daga ina kake, kuma ina za ka je. Ka san wane ne kai, daga ina kake, kuma ina za ka je. Sai kuma abin da zan rufe da shi shine godiya. Akwai mutanen da suka ba mu gudunmawa ta kowane fuska. Ga wannan gida, gidan Aminci, dama da Matashiya da Aminci a ƙanwar mu ce.
Ɗan Juma ne, ɗan Juma da ɗan, to ɗan Juma da ɗan Jummai za a ce.
Yawwa. Dama dai ƙawaye ne.
Gaskiya ne.
Muna godiya. Akwai mutane da suka ba mu gudunmawa daban-daban. Sun ƙarfafe mu ta hanyar shawarwari, ta hanyar lokacinsu, ta hanyar dukkanin wata gudunmawa da suke ganin za su iya. Kar ku ji an ce ko kamar akwai waɗanda suke ba mu talla. Misali, kun san su. Ɗan gidan nan ne shi ma an kawo shi gidan nan yana wato ba da gudunmawarsa ta hanyar siyan filaye a wannan gida. Alhaji Muhammadu Aminu Adamu Abba Boss.
Gaskiya ne.
Irin waɗannan ba fa ɓangare na wani ra'ayi ake ba. Abin da kake kai shi ake barin ka ka yi, sannan a ƙarfafa maka gwiwa ka ci gaba daga yadda kake, tunda a wannan ra'ayin da kake ko kuma a wannan manufar da kake da ita, manufa ce mai kyau, abu ne kuma wanda za a yi alfahari da shi ko da a nan gaba. Akwai ire-iren suna da yawa. Akwai ko da a cikin wannan taron akwai waɗanda aka karrama. Duk wanda aka karrama ba an karrama shi ba ne a haka. Alhamdulillah, akwai wadda ta yi hanya a cikin mutanen da aka koya wa sana'o'i, aka ta yi hanya aka ba su jari. Da aka ba su jari, ɗaya daga ciki fa shi nake faɗa maka, shi ne fa ya buɗe kamfani wanda na faɗa maka a yanzu haka yake koyar da wasu aiki. To alhamdulillah, irin wannan, in dai aka samu irin wannan, za a samu ci gaban da ba a taɓa tunani ba.
Na'am. To alhamdulillah, akwai saƙo na ƙarshe dai wanda wani bawan Allah ya rubuto, kamar shawara ya baka, yake cewa sunansa Aminu Bashir, ya ce shawara ta shine ya kamata a dinga saka labaran wasanni. Wataƙila ko yana bibiyar ku ne, ba kwa mai da hankali a ɓangaren wasanni sosai.
Lallai kam. To za a ƙara ƙarfafawa duk da dai ana yi ɗin. Kuma insha Allahu duk abin da mutane suke so, kamar shawarwari da ko waɗansu abubuwa da mutane suke buƙata, ƙofar mu a kowane lokaci a buɗe take.
To, masha
Mutum yana da shawara ne, ko ya kira mu ko ya tako ƙafa da ƙafa, ƙofar mu a buɗe take, za mu saurari kowane ne. Duk abin da muke buƙata kenan, shawarwari.
To alhamdulillah, masu sauraro, duka duka a nan shirin An Kwana Lafiya na wannan rana zo ƙarshe. Na kamar din bakon namu Malam Abubakar Murtala Ibrahim, shugaban kamfanin mujallar Matashiya, da kuma wacce ta sada mu da ku Khalisa Kabir Aliyu, sai abokin gabatar da shirin
Ba fa baƙo ba ne. A to.
Shamsuddin Mustapha Ɗan Haki nake sallama da ku a wannan sati.
To sunana Usman Tijjani Abdulkadir nake mana fatan kasancewa lafiya. Wassalamu alaikum.